أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarki da attajiri. A wanda ya mafarki ya gansa a shago, ga kaya a gefensa, kuma suna tare da wani ɗan kasuwa suna ainihin kasuwanci, wannan yana nuni ne da zai samu wata shugabanci da ainihin gabatuwa a harkar kasuwancinsa. Idan kuma mai mafarkin bai zamo ainihin bai kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa ba, to insha Allahu zai sami aminci daga talauci. Wato wannan mai mafarki, mafarkin nasa yana nuni da ba zai yi talauci ba a rayuwarsa in Allah ya yarda. Mafarki da attajirai 'yan kasuwa yana nuni ne da samun ribobi da fa'idoji da tafiye-tafiyen kasuwanci da kuma samun baƙin labarai daga ainihin masu daɗi insha Allahu. Sannan sau da yawa ganin attajirai a mafarki yana nuni ne da sakaci akan abin da Allah ya fallanta wa mai mafarkin, kamar misalin a sakaci akan aikin haji, jihadi, azumi da sallah. Allah shi kiyaye mu, amin. Idan mai mafarki ya ga mace attajira a mafarkinsa, idan ya ganta ne a cikin kasuwan sai da ainihin karikitai da tufafi, to insha Allahu hakan yana nuni da samun fa'idoji da alkhairai gare sa. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin ainihin attajiri ko mafarki da attajiri. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu insha Allahu za mu ba ku amsansu a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.